To madalla, yanzu ga ci gaban tafiyar labarin ga littafin Jina matar aljani. Ƙauye ya kowa ya ɗauka ana ta yaɗawa cewa a gidan Lasaini akwai wata kyakkyawar yarinya mai kama da aljanu. Mutane na ta tururuwar zuwa ganin Jina. Hakan ya ɗauki lokaci sosai har ta kai idan Jina ta fitowa a hanya mutane na kallonta har suna nuna ta suna cewa ita ce mai kama da aljanu. Har ya kai ya Jina na tsarguwa da abin da suke mata. Shi yasa ko da yaushe ta fi son ta shi can cikin jeji ta yi ta wasa da dabbobi, kuma ta fi jin daɗin kwanciya akan reshen bishiya fiye da kwanciya akan gado. Sai dai yanzu ba ta ɓoye fuskarta kuma tana magana da mutane. 'Yan matan ƙauyen da dama kishi da ita suke yi, ganin samarin su na ta rawar kafa a gurinta, wasu kuma har zuwa tambayar aurenta suke. Ita kuma Jina ko a jikinta, don wannan bai ma gabanta. Sara ta fahimci hakan har wata rana take tambayar Jina, me yasa baki kula samarin da ke zuwa wajenki? Kawai haka nan, na ji bana da ra'ayin soyayyar ne, Jina ta ce a taƙaice. Jina, ya kamata a ce kina kula su, don idan da ta ni ce da ba san bari ma ki ma fara ba, domin aure shine babban kuskuren da na taɓa yi a rayuwata. Amma suna aure shine darajar kowace mace, yasa nake son ki fidda gwani a cikin su mai neman aurenki. Cike da mamaki Jina ta kalle ta ta ce, amma me yasa? Ina mijinki yake? Sai yanzu wannan tunanin ya zo min dan tun da na zo gidan nan ban taɓa ganin mijinki ba. Sara ta katse ta da cewa, ke ni fa kar ki sauya mana magana. Ya ga maganar da muke amma ke kina so ki canza zance ki kamo wani babi. Ban san daga inda kike ba, amma mu nan a ƙauyen Mambila muna aurar da yarinya ne da wuri. Ita ma Jina katse ta yi da cewa, ke ce da kike son a canza maganar? Ita ma ta ƙara musawa. A'a, ke da kika canza maganar. Musu ne barki a tsakanin su kafin ga daga bisani Sara ta ce, to shikenan, wata rana zan faɗa maki. Jina ta ce, me zai hana ki faɗa yanzu? Sara ta ce, ke dai na ce ba yanzu ba. Miƙewa Jina ta yi tana kakkaɓe zaninta, ta ce, to shikenan, ni da na tafi cikin jeji. Taɓe baki Sara ta yi ta ce, aikin kenan. Cikin shagwaba Jina ta ce, ina jin daɗin zaman ne a can, kuma ko ba komai ina kallon yadda dabbobi yake kai kawo. Ƙara taɓe baki Sara ta yi ta ce, ina guje muke karkice wani aljani ya ganki ya makale maki, kin ga sai ki dawo gida ki zauna. Fita shi na ta yi daga gidan tana dariyar maganar Sara. Tana isa cikin jejin kamar kullum bishiyar da take hawa ta yi kwanciyarta ta ɗane. Cikin zurfin tunani ta faɗa, tunani take sowa ko za ta iya tana wani abu na rayuwarta ta baya. Kamar kullum dai tana jin kewar wasu mutane da ta kasa gane ko su waye. Ta fi jin kewar wani wanda tana tunanin nata ne na kusa da ita sosai. Da ta fara irin wannan sai zuciyarta ta rinka bugawa da sauri da sauri. Tana cikin wannan tunanin ne ta jiya wata murya tana cewa, ni fa ba zan koma gida ba yanzu, kawai ku yi tafiyar ku. Leƙawa da Jina za ta yi sai ga waɗansu samari su uku a kan reshen bishiyar da take kwance. Ɗaya daga cikin samarin ne ya ce, ka dakata da taurin kan nan naka Dauda, dare fa ne yake shirin yi, kuma ka ganin jeji ne, ba mu san me yake ɗauke da shi ba in na cutarwa. Ɗaya saurayin kuma sai ya ce, Musa fa na da gaskiya, Dauda ba mu san me ke akwai na haɗari ba a nan. Ɗayan saurayin mai suna Dauda wanda yake ta yi wa ‘'yan uwan nashi ya taurin kan ba zai koma gida yanzu ba, ya katse shi da cewar, ku rabu da ni ku yi tafiyar ku. Kowane irin masu nacin tsiya ne, na faɗa muku ni ba yanzu zan koma gida ba. Ta yaya za mu fito wa farauta ko fara ba mu kama ba sannan mu koma gida haka hannu rabbana? Kuna tunanin wani abu zai same ni ne? Ai ban san cewa abokaina matsorata ne ba. To kaga tafiyar mu, za ka iya tsayawa, ruwanka ne wannan. Mu je Mahadi, iya gaje iske mu gida. Tafiya suka yi suka bar shi a nan, shi kuwa ko a jikinsa. Duk abin da ke faruwa Jina na saman bishiya tana kallon su. Wata dabara ce ta faɗo mata, ta ce bari na koya mu wannan ɗan rainin wayan hankali. Shi kuwa Dauda zaunawa ya yi ƙarƙashin bishiyar ya ɗauko kwari da bakan shi yana gyarawa. Ko da ida tashi yayi wai da niyyar raka wata kurciya da ya gani cikin sanda, Jina ta bishi a baya ba tare da ya sani ba. Boye fuskar ta ta yi da gashin kanta sannan ta dara a gaban Dauda. Dauda kamewa ya wuri guda ya kasa motsi. Ita kuma Jina ta ƙara nufoshi. Ganin haka Dauda ya fara kyarmar tsoro yana cewa, dan Allah, dan Allah, ki haƙuri ki ƙyale ni, kar ki cutar da ni, mamata za ta damu sosai idan na mutu, ni ne dan autanta, ki yi min rai. Dariya ta so ƙwace wa Jina kamar ba shi ba ne yake ta cika baki ɗazu. Dauda ƙoƙarin guduwa yayi, ai kuwa sai ga maciji ya kuma gaban shi, kasa motsi yayi ya fasa ihu, wayyo Allah na, wayyo lokaci na ne yayi, wayyo. Ta koɗe Jina ta yi gaban macijin, ta durkusa tana kallon macijin a cikin ido. Ko da macijin ya haɗa ido da ita, sululuwa ya juya ya koma gida inda ya fito.
Duk wannan diramar da ake yi, Dauda yana tsaye a kamiya yana kallon ikon Allah, don yau ya tabbata tashi ta ƙare. Jina kasa riƙe dariyarta ta yi. Aikuwa ta yi dariya har ta gajiya don kanta ta daina. Amma har yanzu wa Dauda ko motsi ya bai yi ba, shi kawai gani yake yi tashi ta ƙare. Jina ta matso kusa da shi ya tana mai ɗauke gashin da ke kan fuskarta ta ce, "Ni ba aljana ba ce, mutum ce kamar ka." Har yanzu shiru Dauda yana kallon ikon Allah. Jina ta ƙara da cewa, "Kamar ba kai ba ne ya kake ta kurari ɗazu ba, wai duk ina jarumtakar taka?" Kallo dai kawai Dauda ke bin Jina da shi. Abin ya fara ba Jina haushi, ta ce, "Tsaya da min wannan kallon, na faɗa maka ini ma mutum ce." Ajiyar zuciya Dauda ya sauke tare da cewa, "Na kasa yarda ne." Jina ta ce washi cikin zolaya, "To ka yi haƙuri da tsoratar da kai da na yi, kawai ina so na gwada jarumtakar ka ce, ganin yadda kake ta cikawa abokanka baki ɗazu." Juyawa ta yi da niyyar tafiya, Dauda ya ɗan dawo cikin hayyacinsa, tsoron shi ya ragu, cikin zuciyarsa ya ce, "Kuma da ita aljana ce ya babu yadda za a yi ta cece ni a hannun wannan macijin, kuma ba yanda za a yi ta ƙyale ni ta yi tafiyarta." Tsayawa yana kallon Jina da ta yi nisa, yana kallon irin halittar da Allah ya yi mata kamar wata aljana, kuma da ya tana yanda ta koriya macijin nan sai kasa yarda cewa ita mutum ce. Dauda bai san lokacin da ya fara bin Jina a baya ba. Lokacin da Jina ta fahimci ana binta a baya, tsayawa ta ta juyo ta kalle shi ta ce, "To kuma yanzu me kake so? Ka dakata da bina. Ni ma ban san me sanya nake bin ki ba, kawai dai ina son na yi muke godiya ne akan ceto na da kika yi, kuma ina son na san sunanki." A tsawace Jina ta ce, "Wannan kun ba zai yiwu ba, maganar godiya kuma ni na haka ne ya dan nishaɗi, shikenan zaka iya tafiya." Juyawa ta yi da sauriya da niyyar tafiya, tuntuɓe ta yi ta faɗi ƙasa, da gudu Dauda ya nufe ta da niyyar taimaka mata. "Sannu, baki ji ciwo ba?" Ƙwalla idanta ta ce, "Wayyo Allah, zafi." A nan Dauda ya ga ya ƙara tabbatar ma kanshi lalle wannan mutum ce, kuma akwai ƙurciya a tattare da ita. Lokacin da ya zo da niyyar taɓa ta, da sauri Jina ta ja da baya don ba ta so ya taɓa ta, kuma me ya sanya ma za ta yi haka alhali taimakon ta zai yi? Ita kanta ba san dalili ba. Dauda ya ɗan ji wani ba daɗi sai ya ce, "Kawai ina son ganin inda kika ji ciwo ne." Da sauri Jina ta ce, "A'a, kar ka taɓa ni." Dauda bai tsaya sauraron ta ba, ya kama kafar tata, dole ta ƙyale shi. Ƙaya ce ya ga ta taka a kafar ta ta hagu. Jin laushin kafar tata da Dauda ya ji ne ya ce, "Masha Allah, gaskiya kina da fata mai laushi da daɗin taɓawa. Oh, yi haƙuri." Kafar ta kawai Dauda ya taɓa yana wannan sambatin ina ga wata bishiya. Jina ta nuna mashi ta ce ya ɗebo kunnuwanta don ta canja maganar, don ta fara lura da saurayin ya fara fita hayyacin shi. Dauda ya ce, "Bari in yi aiki na, ba abin da zaki nuna min ga dan nima haihuwar ƙauye ne." Cikin shagwaba Jina ta ce, "To kai a hankali." Murmushi Dauda yayi ya ce, "Kin ga shi sa raina mutane bai da kyau. Ki duba yanda kika nemi ya kashe ni da tsoro, ke ma kuma gashi yanzu Allah ya saka min." Kallon sa Jina ta ce, "Kana nufin dan na tsorata ka ne ya sa na ji ciwo?" Dauda ya ƙara yin murmushi ya ce, "Ni dai ban ce ba." Turo baki Jina ta yi a shagwabe ta ce, "Haka kake nufi, ba gashi da bakinka ka faɗi ba." Fashewa da dariya Dauda ya yi. Kafin daga bisani kuma wajen yayi shiru. Cirowa ganyen itaciyar Dauda ya yi, sannan ya niƙa ganyen da taimakon waɗansu duwatsu biyu, sannan ya saka daidai inda Jina ta taka ƙayar. Keta zaninta ta yi kaɗan ta bashi ya ɗaure mata ciwon. Kama ta Dauda ya yi da niyyar taimaka mata ta miƙe. Wani zafi ne ya ji ya sauka a jikinsa tamkar an kunna masa wuta. Ihu Dauda ya fasa kafin ya faɗi somamme ko matacce. Mambila cikin wannan ƙauyen mai nisa a ƙasar Nijar, da rana ta faɗi dare ya yi, hakan bai hana farin wata haska ƙauyen ba. Kowane mutum a ƙauyen ya aje aikin da yake yi ya nufi gidan shi don an ce ya dare mahutar bawa. Sai dai ba haka yake ba a ɓangaren Jina da ke durƙushe tsakiyar jejiya da mutum kwance baya motsi kamar ba bare a jikinsa. Tsoro da firgici ne ya kwance a fuskarta. Haka ta ci gaba da ƙoƙarin tashe shi, amma shiru kake jiya kamar an shuka dusa. Cikin kuka take faɗin, "Dan Allah ka tashi bawan Allah, na san baka mutu ba." Kuka Jina ta ci gaba da yi, wata kakkausar murya ta ji tana cewa, "Idan har kika ci gaba da taɓa shi to ba zai taɓa tashi ba." A tsorace Jina take ta dube dube don ganin mai maganar, amma bata ga kowa ba. Tunani ta yi wataƙila kunnuwanta ne ke zaginta. Ci gaba ta yi da jijjiga Dauda, amma ba alamar da zai motsa. Tsoronta ne ya ƙaru ganin hakan ba zai fushe ta ba.
Ta tashi a guje ta nufi hanyar gida domin nemo agaji. Sara, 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 Jina take faɗi da alamar har ta fara fita hayyacinta. Kusan karo suka yi da Sara. A tsorace Sara ta ce, "Me faru kike wannan uban gudun da yi min irin wannan kiran?" Jina na hakiya tana kama hannun Sara tana cewa, "Sara, ki so ki gani, ya ki tashi, zo ki gani dan Allah. Kwantar da hankalinki, ya kar ki tashe da mutanen gidan nan, faɗa min me ke faruwa." Faɗuwa ya yi ƙasa, na tashe shi, na tashe shi amma ya ki tashi. Sara, ina gudun ya mutu, wayo Allah na. Mu je ki nuna min inda yake. Jina kai ta yi inda Dauda yake, har yanzu dai yana nan kwanciya kamar gawa. Ƙarasawa Sara ta yi kusa da shi ya tana shirin a taɓa shi, suka jiyo ana cewa, "Me kuke yi a nan?" Laseni ne ɗan uwan Sara. Ƙarasowa yayi yana faɗin, "Me faru?" Ganin mutum a kwance a kusa da su, bai jira jin amsar su ba, ya sunkuci Dauda a kafaɗar shi ya nufi gida da shi, bai dire da shi a ko ina ba sai bisa gado. Sannan ya ce a samo masa ruwa. Jina a guje ta je ta ɗebo ruwan ta kawo masa, zuba masa ruwan yayi a fuska, amma shiru bai farka ba. "Ya mutu ko?" Jina ce take tambaya, zuciyarta na bugawa. "A'a, yana numfashi," Lase ne ba ta amsa. "To me yasa bai farka ba? Gashi kuma ko motsi baya yi." "Ki kwantar da hankalinki Jina," cewar Sara. Wani mahari Lase ne ya gaura masa, sai suka gaya motsa. Ajiyar zuciyoyi Sara da Jina suka yi. A hankali ya Dauda ya buɗe idon shi yana bin sa da kallo kafin ya tambaya a ina yake. Ba su ba shi amsa ba. Lase ne ya tambaye shi, "Kai dan wani ƙauye ne?" Dafe kai Dauda yayi kafin ya ce, "Ni dan ƙauyen na gama ne. Ko za ka iya tuna abin da ya faru da kai?" Daga idanu yayi ya kalli inda Jina take sannan ya ce, "Gamo ne da aljina ta rikida zuwa mutum ko kuma mutum ce, ban sani ba." Sara ce ta yi dariya kafin a haɗa idowa da Lasainiya ta gimtse dariyarta. "Za ka kwana a nan kafin safiya, tunda yanzu dare ya riga ya yi," cewar Lasaini kafin ya miƙe tare da cewa su Sara su ma su je su kwanta. Sara ce ta juyo tare da kiran ɗan uwan nata Lasaini. A fusace juyo ya ce, "Ya kai ne?" Sun ne kai Sara ta yi cikin i'ina ta ce, "A daman so nake yi, ba komai ma, sai da safe." Tsaki ya ja bai ƙara bi ta kanta ba, ya yi gaba. Ƙwallaniya suka zubo mata. Ta rasa sai yaushe tsakaninta da ɗan uwanta zai daidaita, tana fata wata rana ya yafe mata su koma kamar yadda suke da. Kama hannunta Jina ta yi ba tare da ta ce mata wani abu ba suka wuce ɗaki. Suna shiga ɗakin a kowace ta nufi makwancinta, sai dai bacci ya kasa ɗaukan su. Jina ce ya ta sauko daga na ta gadon tana fuskantar Sara ta ce, "Sara, kin san dalilin da yasa yayi kamar ya mutu? Alhali bai san abin da ya faru da shi ba. Kawai fasa ihu ne fa yayi ya faɗi. Dama ana irin wannan ciwon ko kuwa?" Sara ta kalle ta ta ce, "Ba wani ciwo, a yanda ya ce ya ganki ya yi tunanin aljanna ce ya ba dole ya tsorata ya suma ba, ai yayi ƙoƙari ma da bai haɗe zuciya ba tsabar tsoro." Dariya dukkaninsu suka yi. Kafin Jina ta ce, "Tunda baki jin bacci, ki bani labarin ki da abin da ke tsakaninki da dan uwanki. Na ga ba ku cika magana ba, kuma na lura duk lokacin da zai maki magana fuskar sa a daure take. Da zan ma na ga haka. Ke ce babba ko shi ne?" Ajiyar zuciya Sara ta yi kafin ta ce, "Yayana ne, shekara ɗaya ce a tsakaninmu." Taɓi baki Jina ta yi ta ce, "Shekara ɗaya ya baki, shi ne raina ki har haka? Haba, ai kuwa sai na faɗa masa." Zaro ido Jina ta ce, "Larufa min asiri, da wasa nake, ai mutumin kirki ne." Ganin yadda Jina ta zaro ido ya bai wa Sara dariya. Shiru na ɗan lokaci ya biyo baya kafin Jina ta ce, "Me musabbabin abin da ya haɗa ku?" Shiru Sara ta yi kafin ta fara ba Jina labarin. "Hakan ya fara faruwa ne lokacin da na fara soyayya. Ni da ɗan uwana mun kasance tamkar jini da hanta, kullum muna tare ba ma rabuwa, kuma duk inda za a ga ƙiyata to ki tabbata za a ga tashi." Murmushi Sara ta yi tare da ƙwalla na tuno alakarta da ɗan uwanta a baya, ta ci gaba. "Na faɗa soyayya." Ƙara matsowa Jina ta yi cikin zumuɗin jin labarin a soyayyar Sara. "Na faɗa soyayya ne da babban maƙiyin yayana mai suna Kimba. Kimba kyakkyawa ne ajin farko ga kuma kuɗi, bai cika zama a ƙauyen nan ba saboda mutum ne mai yawan tafiye-tafiye. Yayana ya tsani Kimba kamar rai da ajali. Lokacin da ya gane muna soyayya sai da ya share a kusan sati bai yi min magana ba. Kuma hakan shine ya fara zama silar wargajewar alaƙar mu. Ya yi ƙoƙarin ganin ya datse alaƙata da Kimba, amma fir na ƙiya na nuna masa ni fa ina son Kimba. Yana yawan faɗa mani ya Kimba ba mutumin kirki ba ne, yaudara ta kawai zai yi. Amma ina, ni soyayya ta rufe min ido. Kimba ya turo ƴan uwan shi neman aure na, iyayenmu suka bashi, kowa na dangi na murna da auren mu, amma banda yayana.
Ana gobe ɗaurin aurenmu, da yawan samarin ƙauyen suka yi wata tafiya zuwa wani ƙauye a ɗan nesa da mu mai suna Kumana. Hankalina bai kwanta ba dan tafiyar har da Kimba da yayana a ciki, ina tsoron kar yayana ya je ya yi wa Kimba wani abu. Sai dai cikin ikon Allah suka dawo kowa lafiya lau. Sai dai yayana ya zo min da wani labari wanda shi ya sanadin datse alaƙar da ke tsakaninmu. Ya bani labarin cewa lokacin da suka isa ƙauyen Kumana, Kimba ya yi shaye-shaye ya bugu ya shiga cikin jeji. Lokacin da ya dawo sai ya ji yana ba abokin shi labari wai ya samu wata yarinya a jeji ya kore kishirwar shi, wato ya yi lalata da yarinyar. To masu saurare, nan zamu dakata sai a shiri na gaba ku je ci gaban labarin.